Ci gaba ne na akafin da aka faro tun daga 1986, tun daga lokacin da aka fara karɓo bashin IMF da World Bank, aka fara wato structural adjustment, aka fara devalue, ya rusa darajar naira, aka sa wa mutane tsanani, wato matsi iri daban-daban. To shi ne ke ci gaba ai, shi ne ke ci gaba ai, ba wani wani ya fi wani ba. In kana son gyara, sai ka tuɗa ko shi daga tushe. Wanda ya taɓa yin kowane irin laifi tun daga 1986 incin zuwa alif ɗin nan da ake ciki ta 2024 ko da biyar, a ce duk wanda aka samu da kuɗin laifi, kowane irin laifi, a kama shi, a tatse shi, a kwato duk abin da ake zargin sa na mallaka wanda yake na harkokin jama'a ne, a yi masa hukunci da na rataya, da na harbewa, da na ɗaurewa, da na yanke kafa, da na yanke hannaye, da na cire kunnuwa, da na cire idanuwa, da koma wani iri ne, a tabbatar cewa an sami yadda mutane za su gane cewa ga illa irin wannan abubuwan da suka yi. In ma mutum yana sha'awar zai yi irin laifinsu, to ya san ga abin zai biyo ba shi ma in yayi.
A baya-bayan nan ga kalaman da tsohon ministan wasanni a tsohuwar gwamnatin Buhari ya yi na cewa a muƙarraban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ko in ce cabal kamar yadda kuke faɗe, sun fi na gwamnatinsu, wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, illa ko haɗari kamar yadda ya faɗa. Shin ya kake ganin wannan kalami nasa, duba da kusan na iya cewa kana da ilimi daidai gwargwado daidai dangane da waɗannan gwamnatoci guda biyu?
To ai abubuwa ne wanda yake wani ana gaya maka continuation ne, ci gaba ne na akafin da aka faro tun daga 1986, tun daga lokacin da aka fara karɓo bashin IMF da World Bank, aka fara wato structural adjustment, aka fara devalue, ya rusa darajar naira, aka sa wa mutane tsanani, wato matsi iri daban-daban. To shi ne ke ci gaba ai, shi ne ke ci gaba ai, ba wani wani ya fi wani ba. In kana son gyara, sai ka tuɗa ko shi daga tushe. Idan bishiya ta riƙa ta dame ka, idan kana son kai maganinta, to ba daga rassa za ka riƙa datsowa, ka datse wannan reshe, ka datse wancan reshe ba.
Haka.
In ka gama daddatse wannan rassuka haka, in ka batta, Da ya kasance an yi ruwan damuna, to ƙarshen ta ɗan kwanaki ne ko satuttuka, in ya yi ɗuri watanni, duk kuma rassan za su fito, waɗansu su toho.
wasu za su toho. Su ma ƙara.
Saboda haka magana ce ta cewa idan ana son a yi maganin bishiyar da ta riƙa, to sai a tumɓuko ta daga saiwarta can can ƙarƙashin saiwarta a ƙarƙashin ƙasa, a kayar da ita. In an kayar da ita, a faffaskara ta, a batta rana ta ƙona ta, ta bushe ƙurmus. In ta bushe, a je a ƙone ta, a maida ta toka. To kaga zancen wani abu ya fito da sunan wannan bishiya ya ƙare.
Me kalaman Alhaji ke nufi?
Amma an kace Eh?
Me kalaman Alhaji ke nufi dangane da wannan?
Magana shine tun daga farkon 1986 da aka fara wancan matsalar wanda ke gina wayannan abubuwan, yanzu inda da wannan suka zo sun wato afkawa waɗanda suka gada akan irin laifin da suka yi, da su ai kaga za su ga cewa ba za a kuma yi laifi irin wannan ba. Haka su wancan da suka zo da suka mulki a gun waɗansu da suka zo sun afkawa wancan akan laifin da suka yi. To shi ne ke ga maka tun daga farkon fara laifin yanzu, shi tsarin mulki duk wani tsawon shekarun da duk irin laifukan da aka yi, dama abu ne mai sauƙi idan wanda ya samu dama a halin yanzu bai iya ɗaukar mataki tun daga farkon fara zuwa ƙarshen ƙarshe ba, to duk abin da ya biyo ba za ka ganin shi ne shi ne shi ne shi ne.
Haka.
Tun da shi ke da mai yanzu, aƙalla shugabannin ne suna da abin da ke kira gafaka, wanda ba kowa ne ke da ita ba, ni ba da ita, kai ba ka da ita, ɗaya kun mu irin mu babu da ita.
Haka.
To me amfanin ta? Kaga in suka kyakkyawan fahimtar gafaka nan tasu, zo su ce duk wanda ya taɓa yin kowane irin laifi tun daga 1986 incin zuwa alif ɗin nan da ake ciki ta 2024 ko da biyar, a ce duk wanda aka samu da kuɗin laifi, kowane irin laifi, A kama shi, a tatse shi, a kwato duk abin da ake zargin sa na mallaka wanda ike na harkokin jama'a ne, a yi masa hukunci da na rataya, da na harbewa, da na ɗaurewa, da na yanke kafa, da na yanke hannaye, da na cire kunnuwa, da na cire idanuwa, da koma wani iri ne. A tabbatar cewa an sami yadda mutane za su gane cewa ga illa irin wannan abubuwan da suka yi. In ma mutum yana sha'awar zai irin laifinsu, to ya san ga abin zai biyo ba shi ma in yayi. Saboda haka magana ce na cewa ana magana ne akan wannan gwamnati saboda ita ke da mulkin hannun yanzu, ita ke da ikon ta komai. In ba ta yi ba, to shi ne sa ganin zai mutane gaba ɗaya. Amma laifi ya fara ne tun daga 1986 a ƙarƙashin sojoji da aka fara karɓo bashin IMF da World Bank, aka fara structural adjustment, aka fara rusa darajar naira, aka rushe masana'antu, aka rushe wutar lantarki, aka rushe sadarwa, aka rushe masana'antu, aka rushe komai da komai, aka rushe kowa da komai, aka fara kashe mutane, aka kashe ɗan jarida da Giwa, aka bar yan cocaine ta zo tana abin da Gloria Okon to yanzu ga cocaine ɗin ta bazu ko ina, har a gidajen gwamnati, har ana yin gangi a sha cocaine, a sha ganye. Duk irin wannan masifu, to kuma a ce a'a, duk ba za a ɗauki matakai a kansu ba. To ina tabbatar maka cewa tunda shi dai Allah baya bacci, kuma shi ya ce baya zalunci, ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya gargaɗe mu, ya umarni ba mu ishen waƙa da ni, ko mulkin nan nasa ne, ya ce ina barin su idan a hannun adali ko da ba musulmi ba ne. Mu dai wai ganin dan mun ce musulun musulun, to ina gaggauta fusge shi daga hannun wato azzalimi, ko da ya ce yayi imani. Duk imanin ka, in dai azzalimi ne kai, Allah zai gaggauta fusge mulki daga hannunka. To daga magana ce na cewa ba wai jira muke mu ce sai wani lokaci don zaɓe, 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 zaɓe ba. Zaɓe for waya? Wani irin zaɓe? Irin wannan zaɓen mu miliyan 210 ko da miliyan 220, a ce gaba ɗaya ba su kai zaɓen ba su fi miliyan 10 ba, in ma sun kai. To haye zaɓen, ina majority ɗin? Ina carry the vote ɗin? Wa aka wakilta? Da waɗanda ba su zaɓen ba. Saboda haka inda ma da hankali zai mu ce to mu da waɗanda ba mu yi zaɓe ba, to mu ne da rinjaye, saboda haka ba ruwanmu da wanda suka yi zaɓe, tun da su miliyan 10 ne, mu miliyan 210. Sai a tunanin to me ya kamata a yi? Sai mu kawo wannan malaman addini da malaman jami'a wanda suke masu imani da sauran ɗaiɗaikun 'yan kasuwa masu imani, masu fidda zakka, masu yin sadaka, masu taimakon maƙota, masu taimakon dangi, masu duk abubuwan da ya kamata wanda Allah ya ce su riƙa yi in suna da wadata. To sai mu zo mu haɗu mu yi wa kan makoma kyakkyawar makoma, kamar yadda ɗaliban suka haƙura da malamai suka zo su ɗalibai suka zama su ne shugabanni a yanzu. Mu ma mu fita da irin wannan. In malaman sun kaza, mu ɗebo wato ɗaliban su wanda suke koyarwa, wanda suke koya a gurin malaman, su zo mu sa su a gaba, mu zo mu yi irin waɗannan abubuwan, tun da yanzu mutane sun fara gajiya. Shi ko duk irin abin da ke akwai, in mutum ya zo makura, to magana ta ƙare. Saboda haka magana ce na cewa ba wai wani abu za a ce wai don gwamnatin baya ta kaɗai ba, ai ba ita ce kaɗai ba, da waccan da waccan da waccan, har da aka fara karɓo bashin IMF ɗin nan, wanda tun da aka karɓo ɗin me aka yi da shi, na suke? Tila a zo a binciko da wa da wa aka karɓa, aka suwa da wa suka karɓo, kuma da karɓo ina suke, kuma nawa aka karɓo, ko me aka yi da su, in an yi wani abu da su ina yake, kuma ya ake duk project ɗin da ake muna mu zama kasa. Duk duniya in ka je, project ɗin da ake ba irin namu ba ne. A zo a Najeriya nan za a zo a yi maka wato titin da yake duk shekara in an yi ruwan sama sai ka ga birji. Kuma a ce duk abin da ke akwai, an kashe jirgin ƙasa, an kashe komai da komai, duk tirela za a yi wa lodi ta ɗauki kayan gidajen ƙasa, wani a yi mata overload, da dabbobi da mutane ɗaruruwa su riƙa mutuwa akan hanya, kuma duk ba a ɗauki mataki ba. To kaga duk irin wannan sai mun bi kadi, tunda duk mun san abin nan da farko ba haka suke ba. Akwai international standard quality na irin kowane project da za a yi. Mu zo mu ga yaya za a yi mu dawo kan hanya madaidaiciya, mu ɗora kanmu a kan tafarki madaidaici, mu yi abin duk da ya kamata a kan tsarin da Allah ya umarci dukkan masu mulki tafi a kai. Mu kuma tsaya mu ga wani irin gudunmawa da ɗauki da taimako za mu ba su don ya kasance a gudu tare a tsira tare.